Kanan shi ne kai ɗan Dauda Lawal ne, ni Dauda Lawal babana ne. Zan yi duk abin da naka iya yi don ya gaji kai ne 2027. Don haka duk abin da ka gana yi, wallahi na yi shi don Dauda Lawal. Waccan ansa ai takaita ma ne ni. Ai ban gaya ma cewa ya gina asibitin biliyan 4.5 a Talata Mafara ba, haɗa maka wannan.
Biliyan 4.
Ban haɗa maka wannan ba.
In zan fahimta, mai girma ciyama, miliyan 4,000 kenan.
Don ci gaba da waɗannan ayyukan, ba kamar yadda su 'yan adawar da ba su ta haɗi suke cewa wai gwamnan Gusau ɗaya ka aiki ba, ko gwamnan Gusau ne. To gwamnan Mahara ne. Wa sallallahu ala Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na karɓi ragaman mulkin shugabanci na wannan ƙaramar hukuma 18 ga watan 11, hijira ta 2024, wanda wata 1 Januwari, wata 2 February, wata 3 March, wata 4 April, wata 5. Yau muna 3 ga watan 5, wanda in ka kalli duka-duka na yi wata 5 a ofis. Hawa na tar da ƙaramar hukuma ba wurin zaman da za a iya gudanarwa. Yanzu kuma ka shigo wannan ofis, ka kalle shi da kyau, ka ga ya canza kamar ba ofishin shugaban ƙaramar hukuma ba. Na biyu, ita kanta harabar sakatariya ɗin mun same ta in an yi damana ba ta shigowa. Muka ɗauke wasu gine-gine, muka canza musu mazauni, muka faɗaɗa ta, wanda na san ka saba shigowa kamin shigowanmu, kuma yanzu da muka shigo kuma ka ga yadda ita harabar ta sakatariya ta kuma. Mun tarar da magudanan ruwa toshe, wanda shi ke sanadiyar ambaliya da ake fama da ita duk shekara. Muka ɗauki matakin kwashe wa'annan magudanan ruwa. Wala Allah ka ci karo da ni a social media, har da ni ake shiga wurin kwasa wannan kwata ɗin da neman tsaftace muhalli na ita wannan ƙaramar hukuma. Bayan wannan ɗari ya kama, muka salasar da yara 'yan shekara 7 ko 'yan ƙasa ga shekara 7, abin da ake ce makaciya, yaro 250, duka a cikin aikinmu ne. Bayan wannan muka zo muka ɗauki asibitin Sauna PHC, muka gyara ta, muka yi mata total renovation da equipment, wanda na san ka ci karo da ita a social media. Mun sa mata gadaje na zamani, kuma mun kawo kaya na kula da lafiyar mutanen wannan yanki, sannan kuma muna ba su magani. Yanzu haka ana karɓar magani kyauta a wannan gari na Sauna. Muka shiga Murai, ita ma muka gyara ta, wanda abinda ba su saba gani ba, maimakon ceiling mun maida shi POP, maimakon floor kuma tile ake yi, maimakon gambunan katako mun sa gambuna na zamani, maimakon tagogin ƙarafa mun sa tagogi na zamani na aluminium, domin shi mara lahiya in ya zo, environment mai kyau ma yana ƙara sa ya samu sauƙi tun kafin ya ga likita. Kuma akwai gadajensu guda 10, kamar yadda ka faɗi, irin na Yarima Bakura FMC, su ne muka sau, kuma su ne ake sakawa a wannan ƙauyen. Mun cira ta daga nan, mun gyara asibitin Jangebe, kuma kamar yadda muka yi ma Murai, ita ma gadajenta suna nan Gado 10, duk da ita ba duka muka ɗauka ba, ward ne don shi an kai matuƙar buƙata, wanda in mun gama wannan ward ɗin a Jangebe za mu ɗauki admin, sannan kuma za mu sheƙa maternity, ko kuma ɗauki ita kanta maternity ɗin bayan mun gama gyara ta, sannan mu je admin. Duka waɗannan wurare muke gyara, muna sayan gadaje na jinya da kuma gadajen haihuwa da kuma sauran kayayyakin da ake kira health facilities wanda ka taimakawa wa majinyata su samu lafiya. Ba mu tsaya nan ba, mun cirato mun zo asibitin da ake ce ma Dauda Skiya, wadda muka samu suna Dauda Skiya, wadda ba za ka rasa cin karo da ita ba. Ita ma mun gyara ta, mun zuba mata gadaje, kuma mutane na nan na karɓar magungunan su kyauta da kuma ana duba su kyauta da manyan likitoci consultant 'yan asalin Mafara da ke aiki a manyan asibitocin Dan Fodiyo Teaching Hospital da Gusau Yariman Bakura da ma nan asibitin General Hospital Mafara, su suke duba mutane a wannan asibitin ta Dauda Skiya, wanda na san ko jiya dattawan wurin sun zo don godiya da ma'aikatan wurin sun zo don su yi godiya akan waɗannan al'amura da muka yi ga al'ummanmu. Ba mu tsaya nan ba, mun sai teloli, mun sai injin muka niƙa, mun sai kekunan guragu, mun sai POS ga 'yan social media kansu. Na san na yi wata magana cewa social media ba sana'a ba ce, aka yi manca, wanda ni na san tanadin da na yi mana 'yan social media za su je su kama sana'o'i, wanda yanzu ga wannan kusa gare ka, in ka dibi shadda ta kai kasan abin ya ɗan canza.
Gaskiya ne.
So da yawan su haka suke, so su ma mun samu su aiki. Yanzu haka ɗin ma mun ƙaro POS kashi na biyu. Wancan 20 na farko kashi na farko ne, mun sau wasu 20 kashi na biyu, wanda alƙawarin da muka ɗauka za mu samar da aikin yi ga matasa. Kuma duk wannan aikin da nake gaya maka aiki ne da muka yi fa cikin watanni 5 ɗai. Sannan da wasu waɗanda na rufe maka, don ba zan gaya maka me na kashe wurin security ba, don shi wannan wata magana ce ta indo.
Na'am.
Kuma ban gaya maka wannan kawai capital ne na gaya maka, ban gaya maka a recurrent ɗinmu me muka kashe ba. Sannan akwai wasu ayyukan da ba sai na hurta ba, zan ajiye wasu 'yan jarida in sun zo tambaya su ma in faɗa musu, ba waɗanga na faɗa ma ba. Lalle tabbas akwai dalilin wannan suna ga wannan asibiti, domin mai daraja gwamna ya sanya dokar ta ɓaci ga harkar lahiya, wanda shi yasa ne ya ba da ƙarfi gare ta da ita da ilimi. Kuma in ka cire harkar security, babu saktar ta kai waɗanda saktoci guda biyu muhimmanci, sai noma, saboda ba a zama da yunwa. Mai girma gwamna ya ɗauko kashin kuɗi ne ga asibitocin ƙananan hukumomi da har jiha kanta, wanda zan faro daga Ƙauran Namoda. Ya ɗauko ya gyara ta, ya maida ta sabuwa, ya sa facilities irin na zamani. Yanzu da nake magana da kai, ya ɗauko gyaran asibiti wanda Farida tana can an gama ta 100% a garin Gusau. Yariman Bakura ana can ana yi 80%, wanda za a ba da shi insha Allah ƙarshen wannan wata na 29 May. A asibitin Maru kan hanya take kuma yankin kuce, kana gani an gama ta kuma da facilities ɗinsu an sa su an gama 100%. Asibitin Anka yana can ya yi ta ya gama ta 100%. An kakkalli makarantar da horar da ɗalibai ga harkar lafiya Tsafe, ya yi mata total renovation, wanda saboda sha'awar da ta yi har ma ana son a ƙwace ta a ba jami'a koyar da lahiya da ikira ya samu daga Senate. Ya zo ya gyara makarantar koyar da angozoma a Gusau, wadda duk abin ta kaso An sa duk abin da malamai kaso an yi musu, duk kayan aiki an sa, ba don komi ba sai don tabbatar da lahiyar 'ya'yan jihar Zamfara. Ya zo akwai wata ma'aikata da ke kula da magunguna wanda in ka je store ɗinsu yana can dam da magani, wanda ya je USSD America ya samu wannan gudunmuwa, ya zo magungunan nan a ciki, wanda ana zaƙulo su ana ba general hospitals da ke faɗin jihar Zamfara. Wannan shi ya nuna wannan mutum abin da ya faɗa da bakin shi, shi zuciyar shi ke nufi, kuma shi ganga jikin shi ke aikatawa. Sai muka ga ya kamata, tun da dai harkar lahiya ta, kuma nan inda muka gina PSC ɗin nan muka gyara ta, harkar lahiya ce, to mu sa mata wannan suna nashi Dauda Care, domin kiya ya kula kuma in ya kula din ga harkar lahiya. Shi yasa muka mata wannan suna, kuma da izinin Allah ba nan ta tsaya ba, duk inda muka gyara wata asibiti kwakwara za mu canza sunanta zuwa Dauda Care, a inda a Talata Mafara Local Government take. To wanda ya san darajar goro shi ka sa mai huhu. Zama na advisor na political affairs kamin in zama chairman, wa'annan ciyamomi guda 14 na party abokanin sana'ata ne, kuma Gwamna Dauda ya yi alkawalin cewa duk wanda ya wahalo da shi zai saka mishi. To kuma mu din ne tools na kai sakamakon ga waɗanda suka wahala da shi. To kuma ni na fara shigowa cikin system, to bari in fara da yanki na in gani, wanda in cika ma gwamna alkawalin da ya ɗauka da 'ya'yan jam'iyyar PDP. Shi yasa ni sai waɗannan motoci guda shida ni fara da zone ɗina, wanda in ba a taka man burki ba lokacin gaman 14 sai na kai ma Dauda motocin nan.
To amma ranka da wasu suna kallon kamar za ka fito takara ne a 2027, shi yasa ka yi wannan. Me za ka ce game da wannan?
To yanzu kan me za ka ce game da cewa zan kai su wani zone ba zone ɗina ba kaɗai? Saboda ni yaron Dauda Lawal ne. Da ake ita siyasa kowa a kai ɗan tara cikin da ba kai goma ba, amma dai ɗan karatun da muka ɗauka ga manyanmu, ni dai har yanzu ban ci karo da kowane irin ƙalubale ba ga yadda nika gudanar da mulki ko cikin 'yan siyasa. Don yanzu ka haɗu da stakeholders sun ta ofis ɗina, kuma ka tabbatar da cewa wani abu ne muhimmi mun ka tattauna ga abin da ya shafi harkar PDP Talata Mafara Local Government. Ba ni tsammanci wannan tambaya za ka yi min ba. Na aza da ka ɗauko wannan magana za ka tambaye ni ne cewa to ka ji ni na ayyukan da ni, amma ni mai daraja gwamna ya yi a ƙaramar hukumata matsayina na chairman. To kaga abin da na so ka tambaye ni, sai ka ce mani yanzu mai girma chairman, ka zano ayyukan da ka yi, to da waɗanne ayyuka da waɗanne ayyuka mai daraja gwamna ya yi a ƙaramar hukumarka? Hawa ne gwamna wanda bai iya cika shekara 2 ba, ya zo ya tarar da jami'a kwance ta kusa, ana ma kusa ga a kulle ta, ma'ana ba ta da rajista. Ya nema mata rajista, ba ta da ma'aikata, ya ɗauka mata ma'aikata 400. Ko da ke ba ya ɗauka mata ba, ya isko mata wanda ya ɗauka, ya yadda a biya su albashin, bai ba su ko kobo ba. Gwamna ya yadda a biya su albashin don jami'ar ta ci gaba. Maimakon ya mai da hannu agogonta baya ya ce su tahe su, shi ya ɗauki nashi don kira ɗin ya tafi gare kai tsaye. A'a, sai ya ce ai gwamnati continuity ce, a waɗannan da an ka ɗauka a ba su kuma a je a biya su. Wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne. Da bayan haka nan ya zo ya nemo ƙwararrun profesoshi, ya ce su karanta mai matsaloli, ya yi kwamiti, aka kawo mai gaba ɗaya matsalolin jami'a, kuma ɗaya bayan ɗaya ya bi matsalolin nan duk ya yi maganin su. Ya dawo ya koma ya ce 'yan kwangilar da suka shekara 4 bayan Matawalle ya cinye kuɗinsu su koma site, shi zai ci gaba da biyan su, tare da ba hoshi ya ba da aikin ba, kuma ba 'yan siyasa ta yana ba, 'yan kaɗan daga cikinsu 'yan siyasa ta cewa su koma site domin shi dokta ne na karatu, don haka dole ya san kimar ilimi. Suka koma site suka ci gaba da aikinsu, kuma yana ba su kuɗi. Bai tsaya ga wannan aikin da ya isko ba, ya garzaya zuwa Abuja a TETFund, ya nemo ƙarin ginunnuka da za a yi a cikin wannan makaranta, kuma ya samo su suka bashi abulo. Kuma yanzu aka zo aka yi, in takaita maka, Ginuka guda uku ya samu, wanda kowannensu babu wanda bai haura biliyan 2 zuwa 3 ba, wanda an gama shi. Faculty of Education 100% completed, Faculty of Entrepreneur 100% completed, Faculty of Zoology 100% completed, wanda kudinsu in ka tattara ya kai adadin naira biliyan 9, duka a cikin karamar hukumar ta Mafara. Shi ba ɗan Mafara ba.
Wannan shi ya nuna cewa kenan, in zan fahimce ka mai girma chairman, His Excellency kamar ya ɗara ma gehen manejin da ya kamata a tsaya, saboda kamar TETFund duka makarantu ake ba general intervention, amma wannan kamar special intervention ne nemo mata domin Mafara da a cikin zukatan shi da ayyukan da kuka mishi.
Bayan wannan, ɗan jarida, mai girma gwamna ya ba da kwangilar total construction na General Hospital a Talata Mafara akan kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 400, domin a sashen karatun da wannan jami'a take da shi akwai karatun lafiya. Maimakon suna tashi suna ratsa hanya suna zuwa FMC domin a karatun gwaje-gwaje da kuma Yarima Makura, to sai ya daga darajar wannan asibitin ya mai da ita specialist, wanda duk abin da za su je su yi a FMC ko Yarima Makura za su iya shi anan don ɗaya wannan jami'a. Da daraja gwamna ya kawo mana modern market, kasuwa ta zamani, ga ta nan ana ginawa, wanda yanzu ta kai 60% ga aikinta, kuma a ɗan kwangila yana iya kan shi, an kusa kammala ta. Da daraja gwamna ya kawo mana gyaran makaranta Abdu Gusau Polytechnic, wanda gine-gine na can ana zubawa, wanda kuɗin sun kai kimanin naira biliyan 3, da kuma makamantan waɗannan gine-gine. A zan zano ma makarantun firamare: Focal Primary School nan Talata Mafara, Primary School Bakin Zaji, Primary School Girmama, Primary School Basara, Primary School Murai, Primary School Jangebe, Primary School Rompore, Primary School Danfako, Primary School Mabangala, Primary School Matasgi, Primary ga sunan malam. Duk lokacin mai daraja gwamna hawa ne gwamna yanzu ya ba da aikinsu, kuma yanzu haka nake magana da kai an gama wasu, wasu suna gab da kammalawa. Ya kawo littattafai domin raba ɗalibai, cikinsu har da na mass education. Kaga ba ƙaramin haɓasa ne aka yi a Talatan Mafara ba. Ban tsaya nan ba, da daraja gwamna ya ba mu aiki na kilomita 10 wanda ya tashi Colony Malam Baidu Murki da zuwa garin Ruwan Ɓore, wanda kamfani yanzu haka ya kusa mobilizing kaya ne zuwa don aikin da ya kai Mafara ni yana gab da aiki ya hina kusa. A gare su su taimaki mai daraja gwamna da addu'a, Allah ya ci gaba da ƙara mashi ƙarfin gwiwa don ci gaba da wannan ayyukan alheri da yake aiwatarwa. Ga wani abu babba da ka baro ni baro, fensho da gratuity.
Wannan na gabaki ɗaya ne.
Ga wani abu da ka baro ni baro.
Wannan na gabaki.
Minimum wage.
Minimum wage.
Kaga akwai lokacin gama ma'aikatan Talatan Mafara. Ga wani abu da mun ka baro a education, WAEC da NECO. Wannan in ka fara zane dole sai ka yi skipping in ka fara zanen alheran da mai daraja gwamna ya kawo da karamar hukumar mulki ta Mafara, domin akwai 'yan asalin Mafara da an ka biya gratuity, akwai 'yan asalin Mafara da an ka biya NECO da WAEC ɗinsu, akwai 'yan asalin Mafara da an ka biya wanda su ma suka yi kacokan ɗinsu ma a minimum 70,000 minimum wage, wanda mai cin gajiya ta shine ma'aikatan ƙananan hukumomi.
Daga 7,000 zuwa 70,000.
To kaga wannan ya kamata ko babu komi a taɓa ma oga.